أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda muka sani, an saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan zawiya ta Maulana Shehu Ali Mai Yasin. To a yau in Allah yadda za a ci gaba daga inda aka tsaya insha Allah. Akramakallah, bismillah.
الله ربنا الله الله حسبنا.
Allah Allah rabbuna Allah Allah hasbuna.
الله ربنا
Allah
حسبنا.
Allah Allah rabbuna Allah
أجيس يا مجيس الكون لي.
بالمصطفى منتقى من صفوة العربي. الله الله ربنا
نعم وينشد عند المصطفى أبدا. أجس أجس يا مجيس الكون لي كربي.
الله الله ربنا الله الله
نعم وينشد
شد عند المصطفى أبدا. أجس أجس يا مجيس الكون لي قربي. الله الله ربنا الله الله حسبنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
يا رب يا من جنده الدهر غالب، لو ضعفت آراؤهم يا مؤملا.
آمين.
لك الحمد والشكر المسرمد دائما.
آمين.
فلم يخشى من يلجأ إليك توكلا.
آمين.
صلاة وتسليم على طه أحمد.
آمين. صلى الله.
وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
آمين.
اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب.
آمين.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
آمين.
وما يذكر إلا أولي الألباب.
آمين.
رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
آمين.
وبعد، إخوة الأفاضلة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الإله المنان، بسم من ملأ قلوبنا بالإيمان، بسم ذي 99 اسما، بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmai, idan ban manta ba, a jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana: yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbar inda Allah.
Na'am.
Wanda muka ji bayanai a game da wannan aya da abun da ke da alaƙa da ita.
Na'am.
Wanda malamai da yawa mun ji abun da suka faɗa.
Na'am.
Wasu ma suna ganin cewa hazihil aya mansukha, cewa wannan aya hukuncin ta shafaffe ne.
Na'am. Na'am.
Muka ji dama Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani mai girma yana nuna mana cewa ma nasakh min ayatin aw nunsikha na'ti bi khairin minha aw misliha.
Na'am.
In Allah ya goge aya, to ana zuwa da wanda take tsayawa a masabanta ne.
Na'am.
Muka ji to ayan da ta tsaya a matsayin wannan aya, ko wanda ta shafe ta shine inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum.
Na'am. Na'am. Na'am.
To malamai suka ce wannan aya ita ke nuna cewa ba wai dole A watan haram ba isa ce ba za a yi yaƙi ba.
Na'am.
Wasu malaman suna ganin cewa a'a, ko da ba a watan harami ba za a iya yaƙi. Saboda ai Allah ya ce ne faqat faqtul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa.
Na'am.
Wato ku yaƙi mushrikai kafatan gabaki ɗayan ku.
Na'am.
Malamai suka ce wai da Allah ya ce gaba ɗayan ku nan fa Allah na nuna mana cewa musulmai su haɗa kai ne su yaƙi maƙiya addinin musulunci.
Na'am.
Ba a ce musulmai sun shiga wani yaƙi wanda ba a san inda yaƙin za ta tsaya ba. A ce kai kana can kana wani harkokinka, a'a. Ka shigan ma musulmai, ku haɗu dukkan ku musulmai ku yaƙi waɗanda suke ba musulmai ba.
Na'am.
Amma abun takaici yanzu Iran tana yaƙan maƙiya addinin musulunci.
Na'am.
Makon duka musulman su haɗu su taimaka mata wurin yaƙi. A'a, sai aka ce wasu ƙasashen sun ja baya, sun nuna su ba ta ita suke yi ba. Su nuna su kishin da wannan suke yi akan musulunci, kaga su suna so su ce fa ba sa jin wannan.
Na'am.
Bayan Allah ya ce ne kafatan, ba wai ku yaƙe su duka ba, a'a. Ku haɗu dukan ku sai ku yaƙe su.
Na'am.
Kama yuqatilukum kafa.
Na'am.
Su in za su yaƙe ku ya suke yi? Suna haɗa kawunan su tare ne sannan sai su yaƙe ku.
Na'am.
Saboda ai da Jewish da Christians ba addinin su ɗaya ba.
Na'am.
Amma ya aka yanzu yaƙin nan suke hannu biyu tare? Saboda sun gane in za su yi nasara yaƙin sai sun haɗa kai suka haɗa. Amma su kuma musulman an ƙale ana ganin to ai shikenan tunda wannan fahimtar su kaza, fahimtar mu daban, ba za mu taimake su wurin yaƙi ba. Ya kamata mu gyara.
Na'am.
Malamai suka ce wannan aya ta shafi wannan aya na wanda muka jiya tsaunaka an shahr al-haram qitalin fihi.
Na'am.
Duk da cewa ba'dul ulama suna ganin cewa wannan aya fa ba mansuha bace. Saboda ayan nan suna ganin babu inda Allah ya ce yin yaƙi a wata na harama haramun ne.
Na'am. Na'am.
Ce babu. Allah da ya ce babban al'amari ne. Amma ai mun sani a usulul fiqh idan aka ce akwai abubuwa biyu, me ake yi? Sai a samu ayi sawo ha ayi.
Na'am.
Wanda ai mai sauƙin akan ai babban.
Na'am.
Har kenan wanda su yaƙi mushrikai a wayannan watannin ƙwara huɗu akan su kafirce da Allah, akan su fitar da mutane da garin da suke ciki, garin Makka.
Na'am.
Haka in sun yi wannan shi ma ba laifi ne wasu malaman.
Na'am.
Don malaman usul fiqi wannan shine ra'ayinsu. Shi yasa suke ganin da a ce mutum zai ansa mota bai san cewa ba ta da burki ba.
Na'am.
Aka zo ya ga nan gefe ga wani yaro ɗaya da ya rage.
Na'am.
Nan kuma gashi dandazon taro ne.
Na'am.
To gashi kuma ba da man ya tsaya. Idan ya gane cewa motar za ta iya fisgewa ta cikin mutanen nan.
Na'am.
A rasa rayuka kusan biyar.
Na'am.
Ce to gwara ya saita wancan ɗin a rasa ɗaya akan a rasa dubu.
Na'am.
Na haka haka tsarin yake.
Allahu Akbar.
To su ma wa'annan akan su je su kafirce mu Allah.
Na'am.
Ko su fitar da wasu. Tunda sun imani to ganda ma a ce sun yi wannan yaƙin akan su yi wancan.
Na'am.
To tunda kun imani to ku je ku yi naɗi ya fi sauƙi.
Na'am.
Wannan fa shine abin da wasu malaman suke gani kuma suke gani shine a khaffu a cikin wayannan abubuwa duka wanda muka faɗa.
Na'am. Na'am.
Wanda bayan haka kuma malamai suka faɗa mana suka ce to da Allah ya gama mana magana a game da wannan, Allah sai ya ce to yes, Allah subhanahu wataala ce innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. To bidun tadil waqt in kana Malam Bashir musta'id falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am. Malamai suka ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah.
Na'am. Na'am.
Malamai suka ce wallahu ghafurur rahim.
Na'am.
Amma wasu suka ce yarjauna ba yarjuna ba.
Na'am.
Suna ganin zaka iya cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjauna, ko ka ce ulaika yarjuna rahmatallah.
Na'am. Na'am.
Amma dai wallahu ghafurur rahim.
Na'am.
Malamai suka ce Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa innal ladhina lallai waɗanda amanu suka yi imani wallazina hajaru da waɗanda suka yi hijira Wajahadu, kuma suka dage, suka yi ƙoƙari, suka yi jihadi fi sabilillahi, a hanya da tafarki na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Allah shi to ula'ika, kaga wa'annan mutane, yarjuna rahmatullah, su ne waɗanda suke nema na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Su ke neman rahamar Allah. Wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yawan gafara kuma shine mai yawan jin kai ga bayinsa. Malamai suka ce wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah, suka ce da farko wannan aya mun ji sabanin kiran aka samu kaɗan ne, ba a wani saɓani da yawa a cikin ta ba. Suka faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya abin da yake so faɗa mana shine ذكر المفسرون أنها نزلت عندما سأل بعض الصحابة عن الذين قاتلوا في الشهر الحرام. Wato malamai suka ce me dalilin saukan wannan aya? Suka ce dalilin saukanta kawai shine abun da ya faru baya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi yaƙi. Mun ji cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi yaƙi, sai mai faru? Sai kafirai suka fara jin daɗi irin cewa waɗannan mutane sun aikata abun da bai kamata ba, sun aikata haram. Sai Allah da ya ce cewa wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu. Allah bai gama fa, sai ya ƙara mana ƙarin bayani a game da waɗannan waɗanda suka imani da Allah. Waɗanda su dan sun yaƙi mushrikan nan a wannan wata ba laifi ba ne. Allah ya ƙara ce mana to innal ladina amanu. Malamai suka ce duk ƙara ƙarfafan bayani Allah yake game da waɗanda suka yi imani, suka yi jihadi domin Allah, kuma suka yi hijira wurin ɗaukaka kalmar Allah. To akan su Allah yake magana. Kaga dai za mu iya cewa wannan aya sababun nuzul ɗinta murtabitun bi aya qablaha, yana da alaƙa da ayar da ta zo kafin ta. Wani aya kenan? Yas'alunaka an shahril haram qitalin fi. Malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala a wannan aya yana nuna mana innal ladhina jama'u hadhihi sifati salasa fahum ahlu raja'i rahmatullah. Wato a wannan aya Allah ya faɗi siffofin wasu mutane uku. Allazina amanu, sai suwa? Wa hajaru, sawa? Wa jahadu fi sabilillah. Wayannan mutane Allah na faɗa mana duk sanda ka zamo daga cikin su kana da wayannan ɗabi'o'i ƙwara uku, to za ka samu rahama na Allah. Wasu ka ce bal bari ba ma iya rahama Allah ba. Ko ma me kake son samu, in dai ka samu wannan abun sai ka ci masa. Kakka yi tsammanin kana yaƙi da mutum, shi rayukan da ya rasa sun fi yawa, abun da ya fi asara sun fi yawa, wasu da yawa a cikin garin sun yi hijira sun bar garin, kai tsammanin kai ne zaka ci nasara a yaƙi. Daga sanda wannan ya faru, to kai abun da ya kamata ka gane shine to ka taɓo wani matsala. Wayannan abubuwa idan mutum ya same su, to yayi raja'in dole fa sai ya samu wani abu. Ko ya bari, to Allah zai ba shi wani abu. Za a ga wani mutum ya baro iyayen shi, ya zo wani garin da bai san kowa ba dan ya nema ilimi. Ya zo neman ilimin nan, kai yanzu tsammanin ka Allah zai ba shi karatun nan ba?
Sai ba shi.
Ya baro iyayen shi kuma nan ya zo dan ya nema ilimi. Bai sanya halin da zai kasance ciki ba. Dan kaga waɗanda suka irin wannan abu, to waɗannan mutane za su samu rahama na Allah subhanahu wataala da jin kai na Allah subhanahu wataala na aikata aikin alkhairin da suka yi. Malamai suka ce bil ikhtisar hadhihi al-aya tatakallam an al-jihad fi sabilillah. Wato dai a takaicen takaitawa, malamai suka ce wannan aya bayanin da take yi shine kawai a game da jihadi domin Allah. Sai ya zuwa ƙarshe duka waɗannan abubuwa idan ka same su, sai a samu jihadi don Allah. Wanda a yanzu maganan gaskiya dai jihadi kusan yana hannun gwamnati. Muna ganin abun da gwamnatin Iran take yi domin jihadi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Domin yanzu ka ɗauko bindiga ko takobi kana magana za ka jihadi, za a ce maka terrorist. Amma in za ka yi jihadi, maganka cikin gwamnati, a nan ne za ka yi ƙoƙari. Nan ne za ka iya cewa a musulunci kaza, saboda ka kai sanda za a yi. Wanda muna gani abun da Turai suka yi ga Najeriya na aiko musu bom ɗinsu a Sokoto. Wanda ba gaira ba dalili, kawai rainin wayo da kuma rainin arziki, muna ji muna gani. Saboda Gwamnatin Najeriya ba su ɗauka girman da musulunci ya ba su ba, sun koma wurin wasu suna neman girma.
Na'am. Na'am.
Wanda shekaran jiya mun ci magana da Sayyidina Umar ne cewa nahnu qaumun azzana Allahu bil Islam fa mahma ibtaghaina al-izzata bi ghayriha azallana Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka daular Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya su ƙara izzan da musulunci ya ba mu, suka koma wurin wa'yancan mutanen suna neman girma.
Na'am.
Sai sa ƙarshe bayan sun aiko mana bom ɗin su nan, kuma aka ɓage da biyar su can, aka ɓage da zuwa can ana lallaɓan su, ana ba su haƙuri.
Na'am. Na'am.
Mutum ne ya mare ka, wai kai ne kake cewa ya yi haƙuri? Baka mishi kawai ba, kawai rainin wayo da rainin arziki. Kuma aka gama wannan, aka faɗa musu cewa an ba su kwangilan su zo su yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya.
Na'am.
An ba su kwangilan su zo su ba da tsaro a Najeriya. Wanda zuwan su babu abun da ya rage sai ma ƙarawa. Dan da zuwan su ta'addancin ya ƙara ƙaruwa, kashe mutanen ya ƙaru. Har kenan ba amfani zuwan nasu.
Ƙwarai kuwa.
Wanda na san da a ce shugaban ƙasar Najeriya malami ne, to da ba zai yarda da wannan ba. Da ko da ba zai iya karewa ba, ko da ba zai iya cewa kar ai ba, to zai haɗa kai da kafiran da ke neman aminci.
Na'am. Hakika.
Zai iya haɗa kai da Rasha, zai iya haɗa kai da China, zai iya haɗa kai da North Korea, in ma bai haɗa da Iran ba.
Na'am. Na'am.
Saboda halin da suke ciki ba. Amma ya ƙale kawai da saboda shi kawai siyasan sai ne a gabansa ya sa bai yi komai ba.
Ƙwarai kuwa.
Da malami na ba zai yadda ba. Dan na san a musulunci akwai sanda musulmai da wayannan kafiran suka addaba musu, kuma wurin wasu kafiran aka je suka kiyaye su.
Na'am. Na'am.
Qurayshawan garin Makka mai suka musulmai sun azabtar da su, amma kuma aka koma kuma aka bage shan Habasha aka je, kuma Habasha kafirai ne su kuma suka kiyaye su. Na haka na san da malami ne da ba zai yarda da wannan abun ba. Ai wannan cin mutunci saboda raina arziki kuma kai.
Hakika.
Yasa nake gani har yanzu nake ƙara kira da babban murya cewa ya kamata a ce malamai a ce sun fito takara su ma.
Na'am. Na'am.
Kuma a ce akwai wani jam'iyya na malamai na kanta.
Ƙwarai da gaske.
Sai yasa a daidai nan wurin nake ƙara yabawa ga abin da wasu 'yan siyasan suka yi na kai hari ga Dr.
Na'am.
Bashir na Sokoto.
Na'am.
Wanda hakan ya sa ya kamata a ce ya fito takarar gwamna a Sokoto.
Na'am. Na'am.
Wanda mun daɗe muna faɗa cewa ya kamata malamai na Sokoto su fito takara na governors a can Sokoto.
Na'am. Na'am.
Duk ba su ji ba, amma wannan abu da ya faru da Dr. Bashir na Sokoto ya sa ya fito takarar gwamna a can.
Na'am. Alhamdulillah.
Wanda mu namu shine mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Madalla da wannan abu da suka yi har ya sa ya ji wannan shine mafitan al'ummansa da ƴan uwan shi talakawa bisa ga ya fito takarar.
Na'am.
Na haka mun roƙon da muke na Allah shine ba shi sa'a.
Amin.
Kuma muna neman alfarma wurin ƴan uwa musulman Sokoto na dukkanin sauran fahimtu bisa ga su ba shi ƙuri'ansu. Domin san malami ne, ko mun san shi ilimi ne zai masa tsawa ya setar da shi akan hanya.
Ƙwarai da gaske.
Domin wai kawo maganar malami bai kamata ya yi siyasa ba, to waɗanda ke faɗan hakan suna faɗan shi ina jin warin jahilci ne.
Ƙwarai da gaske.
Wai ka ce malami ba zai yi siyasa ba, kuskure ne.
Wallahi.
Me yasa na ce haka? Duk ana maganar siyasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi siyasa ne.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah sai ya zama shugaban ƙasa na duka duniya.
Ƙwarai da gaske.
Dan shi ne ke aika ummal ma'aikata, wato governor, su ake ce ma ummal.
Na'am.
Ya aika su ya ce wane je ka gari kaza, kai wane je gari kaza ka musu dawa, kai wane je kaza.
Na'am.
Wannan governors ɗin a wancan lokacin ummal ɗin su ne yanzu a matsayin president.
Na'am. Na'am.
Su ne a matsayin su.
Na'am.
Ka kenan manzon Allah ya zamo shi shugaban president.
Na'am.
Imam Al-Fazazi na faɗa wannan shi kuma manzon Allah fasata bi zakal khalq linan wa shiddatan.
Na'am.
Manzon Allah ya yi yanayin nashi siyasa. Dan haka dan malami ya fito siyasa wai a ce kuskure ne, a'a, wannan magana ce farewa.
Gaskiya.
Ko muna ƙara faɗa da babban murya, muna godiya ko muna ƙara jinjinawa ga Sheikh Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya fito shi ma takara a can Bauchi.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a a wannan takara na gwamna shi ma da ya fito yi.
Amin. Amin.
Wannan kaga wannan na wannan cewa saƙon mu na kaiwa inda ya kamata ya kai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma muna ƙara godiya da kambamawa da jinjinawa ga Prof Isa Ali Ibrahim Pantami na ƙoƙarin da ya yi shi ma ya fito takarar gwamna a can Gombe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda hakan na nuna cewa insha Allah wata rana malamai su ne za su zamo shugabannin ƙasa a duniya. Alfarman manzon Allah
Insha Allah. sallallahu alaihi wasallam.
Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a, kuma shi ma muna roƙon ƴan uwa da su taimaka su bashi ƙuri'a akan haka.
Na'am.
Wanda muna faɗa da babban murya, muna ce ma Hajiya Naja'atu Muhammad cewa ta yi haƙuri, kuma muna ba ta haƙuri kuma ta ƙara haƙuri.
Na'am. Na'am.
Na abin da ya faru tsakaninta da ita da ɗanta, wa Isa Ali Pantami.
Na'am. Na'am.
Domin mun sani cewa ita Hajiya Naja ta kasance uwa ga dukkanin wani ɗan arewa.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin an yi sanda dukkanin talakawan arewa wanda ake zalunta, ita kaɗai ke fitowa ta faɗa cewa wannan ba kyauta ba.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan ta kasance a wurin kowa arewa uwa ce, ba ma iya arewa ba, kaf Afirka gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ina faɗa cewa abun da ta yi ba wai in ce wai ta yi kuskure ba ne ko bai kamata ba.
Na'am.
A'a.
Na'am.
Tana da daman ta faɗa abin da take so ta faɗa ga ɗanta. In ya kama ma tana da daman ta kai shi ɗaki ta zane sa.
Sosai kuwa.
Amma ya kamata ta sani cewa yanda ɗanta ya samu wannan buwaya da girma, ya kamata ne a ce ta same shi da ita da shi, sai su tattauna, ta bashi shawaran da za ta bashi.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ba ta faɗa magana ya bi duniya ba.
Gaskiya.
Kuma na san duk wani ɗa na gari bai faɗa wa mahaifiyarsa cewa kin mun faɗa a gaban mutane biki daidai ba.
Gaskiya ne.
Ko ya kai manzalin baba ne a gaban 'ya'yan shi ta mishi, ba laifi ce ba.
Na'am.
Amma ya kamata a ce ne ta faɗa mishi gashi gashi ga abin da ya faru.
Na'am.
Wanda ni na san abun da ta yi ba wai dan tana jam'iyyar ADC ko baya ciki ko wani abu ba ne, a'a.
Na'am.
Kawai ita ta yi haka ne domin a gyara.
Gaskiya.
Don haka muna roƙanta da ta yi haƙuri ma ko me ya faru.
Na'am.
Ko muna kira gare ta cewa idan irin wannan ya faru daga ɗaya daga cikin 'ya'yanta, to gwanda ta keɓe shi ta faɗa mishi abin da ya kamata yi da wanda bai kamata yi ba.
Na'am. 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 Gaskiya.
Wanda kuma shi ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi nasara a wannan siyasa da ya fito na gwamna na wannan jiha na Gombe State.
Amin. Amin.
Kuma ina ba Dr. Bashir Sokoto shawara cewa tun da ya fito siyasan gwamna yanzu, to ina ganin da a ce zai ji shawara, ina ganin ya kama wannan jam'iyya ta Kwankwaso.
Na'am. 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 Na'am.
Domin dai gwagwado suna mutanen na da amana, ba laifi, domin dai akan baƙi ƙirin gara baƙi baƙi muke cewa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Don haka ina ganin ya kamata ya wannan, kuma Allah sa subhanahu wataala ya sa wannan sako ya isa gare shi da ma dukkanin malaman da ke fatan fitowa takara a siyasa.
Amin. Amin.
Kuma muna jira domin siyasa da zaɓe ya kusa yanzu.
Na'am. Na'am.
Muna jira mu ga malaman da za a ba kwangila domin su campaign against malaman da suka fito takara.
Na'am. Na'am.
Domin wa in ustum udina mu ma.
Na'am. Na'am.
Kuma mu muna faɗa mu ba yaran kowa ba ne.
Gaskiya ne.
Mu yaran Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu ba mu da mota da ake ba wasu, ba gida aka ba mu ba, ba umara ba, balantane mu ce za mu ji tsoro ko za mu ji kunyan mu fito mu faɗa gaskiya duk yanda take, to kai faɗan ta zai.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Mu haka da Allah yi mu, abin da muke ce masa shine alhamdulillah.
Na'am. Alhamdulillah.
Da Allah ya yi mu a wannan hali da muka sani.
Alhamdulillah.
A nan muke karatu, iyakan mu karatu mu juya, shine kawai abin da in ta kai kawai ni a samu dai a bani kawai dan sweet na in sha in je gefe, shikenan an gama, ba sai an wani abu mai
Gaskiya ne. Na'am. Allahu akbar.
Ta kama ma wani zubin ne karatu ne karatu, in je kakana za ta bani tsire ma tsinke ɗaya, to shikenan.
Allahu akbar.
Haka ba sai an kawo wancan maganan ba, kuma in gaskiya ta zo to faɗan ta muke yi, ba ma tsayawa jin kunya.
Na ƙara lafiya shi.
Wanda wannan shine kiran da muke faɗa. Dan haka ya kamata a ce gwamnatin Najeriya a samu wata rana wani malami ya fito takara na president na Najeriya wata rana.
Amin.
Domin idan mun duba duk da waɗanda suke mulkin duniya, suke mulkan manya-manyan ƙasashe, malamai.
Na'am.
A lokacin ne kuma aka san ilimi mai muhimmanci, aka san cewa ya kamata a nemi ilimi.
Na'am.
Haka su ya kamata su riƙe ƙasashen namu domin ilimin su tsawa ya sitar da su hanya.
Ƙwarai kuwa.
Haka in ana maganar jihadi yanzu, ba hannun gwamnati yake.
Na'am.
Su ya kamata su dage su ce a yi hidima ga addinin musulunci.
Na'am.
Wanda kuma Rashin yin wannan, rashin zama cewa shugaban ƙasa yake ba malami ba, yasa har wayannan Turawa aka ba su dama su yi base ɗinsu a nan Najeriya. Duk rashin haka aka ba su base a Najeriya. Wanda mun san cewa wannan base ɗin da aka ba su su yi a Najeriya, kuma da wanda ma suka yi, ba don su taimaki mutanen Najeriya ba ne. Su suna zaune a base ɗin nan nasu na Najeriya ne domin wata rana su yaƙi 'yan uwanmu, 'yan Nijar da ma 'yan Burkina Faso da mutanen Mali. Don haka suka samu base a Najeriya. Ba don haka ba da ba za su zo su nema base a Najeriya ba. Wanda mun san yadda suka yi aiki da sauran ƙasashen Larabawa wurin yaƙan Iran, haka suke so su yi aiki da mu. Su yi aiki da mu, su yanda suka yi da mutanen Qatar, da mutanen Jordan, da mutanen Kuwait, da mutanen Oman, da mutanen Saudi, da ita kanta wayannan ƙasashe na Middle East domin a yaƙi mutanen Iran. Sun yi aiki da su a yaƙi 'yan uwansu Iran, haka suke so su yi aiki da Najeriya don a yaƙi Burkina Faso da Mali da kuma Niger. Kuma insha Allah wannan burin nasu ba zai taɓa tabbata.
Insha Allah.
Kuma muna faɗa da babban murya ga shugaban ƙasar Najeriya cewa wannan base da aka ba Turawa a Najeriya ba mu yarda da shi ba, domin mu ma 'yan ƙasa ne. Mu citizens ne na Najeriya. We have the right to tell the truth. Muna da dama mu faɗi gaskiya. Na kuma mun faɗa da babban murya cewa mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, base ɗin da aka ba Turawa su zo su mu ba mu yarda da haka ba.
Ba mu yarda da haka ba.
Kuma namu isar da saƙo ne, kuma kuma mun isar. Manzon Allah na cewa ballighu anni walau aya. Naka mun isar, kuma Allah sa ya kai inda ya kamata ya kai wannan saƙo. Malamai a game da wannan aya suka ƙara faɗa mana da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan wai wajahadu fi sabilillah, sai ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah. Duk waɗanda suke wannan ƙoƙari suke son samu rahama Allah. Su ne wanda za ka ga koyaushe Allah ke keɓanta da rahamansa da jin kansa. Su Allah ke ba sa'a a dukkanin inda suka samu kawunansu. Malamai suka faɗa mana kake Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Ay yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ghafurur rahim na wannan shi ke gafarta mai dukkanin wani zunubi. Duk girman zunubi, duk yanda ya kai ya kawo. Idan baka koma ga Allah ba, amma in dai ka kai koma ga Allah, ka gane Allah shi ke gafarta. Sai Allah ya ce an gafarta. Sai Allah ya ce an yafe maka. Illa abu ɗaya, shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma wannan ne Allah ya gafarta shi. Malamai suka faɗa suka ce wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ya ce mana innal ladina amanu. Malamai suka ce innal ladina amanu ana magana allazina saddaqu billahi wa rasulihi wa taraku diyarahum min ajli ad-din wa bazalu anfusahum wa amwalahum fi nusrati dinillah. Wato wayannan Allah na magana akan waɗanda suka dage. Wa bazalu fa anfusahum aka ce suka ba da rayuwarsu. Bayan sun ba da rayukansu wa amwalahum suka ba da dukiyoyinsu. Bayan sun ba da dukiyoyinsu kuma suka ba da komai nasu. Ba don kuma sai ɗaukaka addinin Allah. Abdurrahman bin Auf da muke ji. Suka ce ya fi Sayyidina Usman dukiya. Tun kafin ya musulunta yake da dukiya. Tun a Makka. Amma cikin ikon Allah ya bar dukiyarsa. Komai na sai bar. Matar shi ta ce ina ta bi shi yana a. Kada ki samu matsala saboda wannan hanya wataƙila ba zai dawo ba. Ta zai yi kuma ga ganin wanda zai kashe su ce. Ta ce ita ma ko me zai faru da shi ya faru da ita. Haka suka fita ba su da komai. Amma cikin ikon Allah ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya rasa Abdurrahman bin Auf sai Allah ya gafarta shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma mun san abin da ya dawo masa dukiyarsa. Addu'ar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalma ɗaya da manzon Allah ya faɗa masa. A ganin an duk wadatar da kai. Kawai manzon Allah ya ce Allah ya maka albarka. Barakallahu fi. Wannan addu'a kaɗai manzon Allah ya masa. Amma sai da ya zama a dukkan kai da musulma da kafin ba wani.
Allahu akbar.
Domin shi Abdurrahman bin Auf sanda ya zo garin Madina. Da ya zo sai ga sayan da zai yi. Manzon Allah ya haɗa yan uwantaka da shi da wani sahabi. Ya ce masabin nan shi ba sai an ba shi dukiya ba.
Abin da yake so kawai a bashi fatanya. Ce fatanya, to kai mai da fatanya. Manzon Allah ya ce ina da mata biyu, in baka mata na ɗaya. Ya ce ina da gida na sama da ƙasa, in baka wanda kake so. Ina da dukiya, in raba biyu in baka rabi. Ya ce shi duk wallahi ya gode. A bashi ɗan ɗaki ɗaya ma, ba sai ka bani matan naka ba, kawai ka bani fatanya da ɗaki ɗaya. Aka bashi wannan kawai ta addu'a sai sana'a. To da sallah ta yi, manzon Allah ya gane wannan ya iya ciniki da mutane. Manzon Allah ya ce to ga wannan zinari. Manzon Allah ya bashi zinari ɗaya. Ya ce gashi ka je ka siyo min ragon layya. Abdurrahman bin Auf ya je kasuwa ya zaɓo wa manzon Allah rago mai kyau. Rago ne wanda zai iya wuce kuɗin, amma saboda yanda ya iya sanyaya masu ragon, ya ta musu haba haba haba, kaza ne fa, kaza ne, aka mai da shi a zinari ɗaya. Yana hanya zai kawo manzon Allah shi, yana jin daɗi irin tunda an nuna mishi ƙarami ne nan kuɗin, to ya ce manzon Allah babba. Sai yana hanya wani ya ce dan Allah lillahi wa bi rasulihi, dan Allah dan manzon Allah ka siyar mun da wannan. Sai ce a'a, wannan na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ya zan siyan maka da shi? Sai ya ce to na ji, nawa ka siye shi? Sai ya faɗa mishi gaskiya, ya ce zinari ɗaya na siye shi. A'a, ya taɓa ajiye shi ko ina da nama a jikin shi. Sai ya ce ni zan baka biyu ka bani shi. Mutumin ya matsa, sai ya ce to gashi. Sai ya bashi son, ko in ce ya bashi ragon. Sai kuma ya koma kasuwa ya ƙara siyo wani ragon. Da wani zinare? Da zinare ɗaya. To sai ya dawo gun manzon Allah sallallahu alaihi Ya ce ya Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
ga wannan ragon naka na dawo da shi. Sai ce kuma ga canjin ka. Manzon Allah ya ce to ai na san ban da canji. Sai ce ya Rasulullahi, ai canjin ka ne. Ka ji bayan Allah fa. Wannan ciniki ne shi yasa riba akan abunsa. Ko in ce mutum ma ya sa mishi ya yadda aka yi. Kuma duk da haka ya yarda wannan ɗin ba nashi ba. Na wanda ya aike shi ya cinikin nasa ne. Ya ce ya Rasulullahi dai gashi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka zinaran nan sai ce Allahumma barik fika. Allah maka albarka. Da kuma manzon Allah ya san waɗanda za su iya wannan ƙananan mutane kaɗan ne daga ciki. Daga a to ai dama zinari ɗaya ka ba da. Baka ma san da wannan ba, dan haka na sai maka abunka gashi shikenan. Ni kuma in je in ɗauki wannan, dama kuɗi na ne, sai in je in ci. To shi sai bai wannan ba. Tunda manzon Allah ya mishi wannan addu'a kuma malamai suka ce har da ya mutu an samu gidaje da yawa wanda suke ƙarƙashin sa, wanda duk marayu ne a ciki, da zinare wanda mutane biyar ba sa iya hangaɗo su kawai kim. Ba wai ajiya ba, wanda ana bayarwa wasu tanadan su ake daga sanda za a je yaƙi a fara fito da su. Kaga wa'annan su ne wa'anda asalin waje hadu fi sabilillah. Wa'anda za su kala komai nasu domin tafarkin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, malamai suka faɗa mana suka ce to a wannan aya Allah subhanahu wataala da ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Malaman nan suka ce innan nan harfin nasbi wa tawkid ne. Wato harafi ne wanda yake yin nasba. Me ake nufi da nasba? Wato wasali sama. Suka ce baya ga nan kuma wat tawkid. Yana yin tawkidi ne shi. Da muka ce tawkidi me ake nufi? Ka ƙarfafa abu. Innal ladzina. Sai aka fassara da me? Lallai wa'anda. Kaga da muka ce lallai wa'anda, wannan na nuna ƙarfafa ko bai nunawa? Ka ku a wasu kenan innal ladzina ita ta matsayin lallai wa'anda. An ƙarfafa abun. To malamai suka ce allazina nan kuma ismu inna mansub. Ismi ne na wancan inna kuma an mashi nasu shi. Mun sani cewa inna idan ta zo tana neman ismi kuma tana neman khabar. Da haka mun ji mai anata, mun ji sumunta. Muka ce mai sumunta, muka ce allazina. Aka ce mana ismu inna mansub. Yanzu me rage mu samu? Mu ji khabaruha, wato khabarin innanta. Malamai suka faɗa mana suka ce amanu fi'ili madi. Me yasa muka ce fi'ili madi? Saboda kogon fassara muke cewa waɗanda suka yi imani. Yanzu a Hausance da aka ce wanda ya yi imani, ya yi ko bai yi ba? Ya yi, kaga zama mai kenan fi'ili madi shikenan. Malamai suka faɗa mana suka ce amma kuma mabniyu ne ala dami, wato Mun saba mu ga fi'ili madi da wasali sama, kamar mu ga zahaba, raja'a, akala, shariba. To wannan kuma ya haka? Malamai suka ce mana abu ne mai sauƙi. Suka ce an mishi damma ne saboda wawun ɗin nan ta jama'a da ta haɗu da shi. Saboda wannan wawi ɗin ko wurin karantawa za ka fahimci wawul jama'a. Wato wawi ce take magana akan mutane da yawa. Me ke nuna cewa tana magana ne a matsayin jam'i na mutane da yawa? Ai me muka ce? Lalle waɗanda suka yi imani, ba lalle wanda ya yi imani ba. Idan aka ce wanda ya yi, mufradi ne ko jam'i? Mufradi ne, ya yi shi kaɗai kenan. Amma waɗanda aka ce kuma suka yi. Kaga kenan a Hausance idan an ce su shine matsayin me? Wu. Amanu, su suka yi imani. Wawun ɗin na magana a matsayin su ne, ba kai ba ko shi ba ko ita ba. Malamai suka faɗa suka ce amma kuma duk da haka wannan wawi ɗin tana functioning two functions. Abubuwa biyu take yi a wurin. Mun ji wawun ce ta jam'i ta mutane masu yawa isa ta mishi damma. Kuma duk da haka wawun ɗin nan tana matsayi da masaba na kasancewa fa'ili. Dan idan muka ji fi'ili, me muke so mu ji? Sai mu ji fa'ilinsa. To wawun shine fa'ilinsa. Malamai suka faɗa suka ce mana alladhina ma'tufun ala ismu inna. Na suka ce hajaru fi'ili madi wal wawu fa'il. Again, abu ɗaya. To da aka ce hajaru, ta yaya zama mana fi'ili madi? Saboda ko kai idan aka tambaye ka yanzu, idan aka ce yayi hijira, zai yi ne? An ce yi ne? Yayi ko bai yi ba? Fi'ili madi kenan. Malamai suka faɗa suka ce amma wal wawu fa'il, wawun ɗinsa shine a matsayin me? Fa'ilinsa. Me aka ke nunawa? Shi ya aikata aiki, waɗanda suka yi hijira. Da an ce kun hijira ba za ka gane ba, aka ce su waɗanda suka yi. Har kenan idan ka karanta aya ta baya za ka fahimci abin da ake nufi. Idan ba karanta za ka ce waɗanda suka yi su suwa kenan. Amma mu da muka karanta aya ta baya mun san waɗanda Allah yake magana a kai. Na malamai suka ce wajahadu shi ma fili mai fili madi ne, amma matsufun ne akan wancan sentence ɗin na baya. Ta ya shi ma jahadu ya zama mana fi'ili madi? Suka yi jihadi domin Allah. Yanzu jihadi domin Allah ya yi ko bai ba? Fi'ili madi kenan. Har ma ba ya riga wuce, ya tabbata mana past tense kenan. Ya riga ya yi jihadi, ya riga ya yi hijira. Duk da idan ka fasawa za ka ce waɗanda suka riga suka yi, ko za ka ce waɗanda suka yi hijira, za mu manta da wanda zai yi ko daga ji mun fahimta. Malamai suka faɗa mana suka ce fi sabilillahi. Muka ce fi wani harafi ne shi? Wato ko mu ce wani harafi ne shi? Harful jar, ba mu ce fi'ili ba. Saboda me? Saboda ya zamo cewa ya masabili kisra. Mun saba idan muka ga harafin jarri mu ga sunan da zai zo gaban shi ya zama majruri. To don haka wannan sabili ya zama majrurin ne bifi. Malamai suka ce Allahi mudafun ilaihi. Amma kafin mu ce mudafun ilaihi sai mu ce fi sabili jar wal majrur wa huwa mudafun. Allahi mudafun ilaihi. Allahi me yasa ya zamo da jarra? Harfin jarri ne haɗe da shi? A'a. Amma ya zamo da jarra ne saboda mudafun ilaihi. Mun ce duk abin da aka jingina abu gare sa, abin da muke so mu gani mu gan shi majruri, to wannan ya zamo haka. Malamai suka faɗa mana suka ce ula'ika ismul ishara mabniyun fi mahallin raf'i khabaru inna. Kaji wani ikon Allah. Sai da muka gangaro, muka gangaro, muka gangaro, sannan muka ji khabarin wancan abin da farkon sentence. A can mun ji kusan innal ladhina amanu. Muka ce inna me shi? Harfu tawkid wa nasbi. Muka ce amanu ko mu ce inna allazina, ita kanta allazina. Muka ce ita ke nuna mana ismi na inna. Muka ce dan muka ga ismin inna sai da muke so mu gani khabari. Amma sai Allah bai kawo khabarin ba, sai Allah ya ce amanu wallazina hajaru wa jahadu fi sabilillahi. Allah ya ce ula'ika. Aka ce to wai ula'ika shine khabarin wancan inna. Mun ga can farko. Idan haka da a ce mu zo ne sai mu ce to a wuce wa, amma sai Allah ya jawo mu sai muka je can. Allah ya ce to shine khabarin wancan abu.
Malamai suka faɗa suka ce Allah ya ce mana ula'ika, malamai suka ce ismul ishara. Kaga shi ma wannan yana tsayawa a matsayin abubuwa biyu ne, da me da me? Yana tsayawa a matsayin shi taukidi yake, ko in ce ula'ika a matsayin ismul ishara, a kaza ismul ishara ne kuma khabari na mubtada. Kaga yana tsayawa a matsayin abubuwa biyu ne. Idan muka ce ishara, me muke nufi? Gama shi da Hausa. Ishara nuni ne. Sai Allah ya ce ula'ika, me zaka ce? Wa'annan. Ka nuna ko baka nuna ba? Ko baka nuna ba, ka ce wa'annan mutanen. Mutum zai fahimci da wa'anda kake magana. Ya zo bai ga kowa, suka ce wa'annan mutanen a aje wai ga a bakin ƙofa suke ko suna zaune ne suna jiran shi. Kaga kenan kana nuni sa akwai wasu mutane wanda suka abu kaza, to ula'ikan nan ismul ishara ce ta. Allah ya ce yarjuna, malamai suka ce fi'ili mudari'i ne marfu'un bi subutin nun. Wato ya zama fi'ili mudari'i ne saboda ya fara da hurufu fi'il mudari, harfofan da fi'ili mudari'i yake farawa da su. Ina fatan mun kiyaye wannan harufan da me da me anaitu: alifun, nunun, ya'un, ta'un. To wannan da me fara? Da ya'un ya fara, yarjuna. Kaga ya tabbata sabiti ala annahu fi'lun mudari huwa marfu'un bi subutin nun. Wannan shine maganar da malamai suka yi. Suka ce rahmatallahi maf'ulun bihi mansubun. Wato shi rahmata ɗin nan ya zamo shine maf'ulun bihi, yasa ma muka gan shi da wasali sama a saman kanshi. Dama maf'ulun bihi da muke ganin shi da wasali sama, to ya zo da shi ko bai zo da shi ba? Ya zo da shi. Da haka wato ulaika lazina, ko in ce ulaika yarjuna rahmatallah. Malamai suka faɗa mana cewa wallahu, amma kafin mu zo ga nan suka ce ga mata ɗin nan da muka ji maf'ulin bihi ne kuma mudafun. Suka ce shi kuma Allahi mudafun ilayhi. Kaga mun ji abubuwa biyu, Allah ɗin nan dukkan su na baya da na yanzu duka da kisra, kuma dukkan su mudafun ilayhi. Malamai suka faɗa mana wallahu wawu istinafiya, Allahu mubtada. Ta ya Allahu ya zama mubtada shine tambayan da ya kamata. Sai mu ce Allahu ya zama mubtada ne saboda mubtada ismun marfu'un fi awwalil jumla. Dama suna ne wanda muka saba ganin shi da rafa a farkon sentence. Nan sai aka fara da wallahu. Ya zama marfu'i ko bai zamo ba? Yana da damma ko bai shi da shi? Kaga ya tabbata mana mubtadan shi, kuma gashi da ma suna. Allah ya ce gafurun. Malamai suka ce khabarul awwal. Daga sanda ka ji a larabci an ce maka abu khabarul awwal, kana so ka ji me? Khabarul sani. Amma da an ce maka khabar ne, suka ce to masha Allah. To dan haka yanzu abin da za mu jira shine sai kuka ji na biyu. Tunda aka ce mana na farko, to ya kamata mu ji na biyu. Allah sai ce gafurun khabarul awwal, rahim khabarul sani. Kaga gafurun da rahimun dukkan su khabari ne na Allah. Kuma Allahu kaga a nan yana neman khabari biyu ne, kuma ya neme su kuma ya same su. Wannan shine maganar da Allah subhanahu wataala yayi a game da wannan aya. Dan haka ba tare da ƙara ɓata lokaci ba, za mu shiga aya ta gaba wadda Allah subhanahu wataala yake ce mana yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi. Na yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Na'am, afwan, aya ma tafaddal mashkur.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min nafihima wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afwu kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. To wannan aya malamai suka fara mana da kashi na farko. Saboda malamai sun kasa ta kashi biyu. Sun ce daga yas'alunaka anil khamri wal maisir Zuwa wa ismuhuma akbar min nafihima, za mu iya tsayawa daga daidai nan. Idan an gama da wannan kashi na farko, sai mu zo kuma wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-af. Duk da aya ɗaya ne, amma za mu iya cewa kawai a bar shi aya ban a fara na farko, sai a zo kashi na biyu. Malamai suka ce kashi na farko na wannan aya ne yas'alunaka anil khamri wal maisir. Suka ce fassaranta shine yas'alunaka, wato ya Rasulullah, suna tambayanka anil khamri, a game da giya, me hukuncin giya da shan giya, wal maisiri, da kuma caca. To Allah subhanahu wataala ya ce ka faɗa musu fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Da giya da kuma caca, a cikin wannan abubuwa biyu akwai babban laifi da babban zunubi. Amma fa ku sani cewa suna da muhimmanci duk da haka, suna da wani ɗan amfani, amma laifinsu ya fi amfaninsu yawa. Malamai suka ce Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayanka, ma za yunfiquna, me za su ciyar? Allah ya ce kul, ka faɗa musu, al'afu, rabuwa za su ciyar. Haka Allah subhanahu wataala yake bayyanar da ayoyin shi ga mutane don su tunani. To yanzu dai faɗin shi yas'alunaka anil khamri wal maisir, malamai suka ce a wannan aya akwai abin da ake ce ma sababin nuzul, wato dalilin saukanta. روى إمام أحمد وأبو داود والترمذي عن عمر بن الخطاب أنه قال: اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. Cewa dalilin saukan wannan aya ta sauka ne saboda Sayyidina Umar. Sannan Sayyidina Umar yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, ya Ubangiji, ka mana bayani a game da giya, bayanin da zai warkar da mu. Saboda ita tazhabu bil mali wal aqli. Giya tana tafiya man da dukiyoyinmu, sannan ta tafi da hankalolinmu. Na haka Allah, muna buƙatar wani bayani da zai warkar da mu da haka. Sai Allah ya ce sannan ka ana khamru wal maisir, to qul fi ma ismu kabirun wa manafi'u lin nas. Wani zai tambaya ya ce giya musu haramun ne ko? Zai ce, to me yasa Allah subhanahu wataala kuma ya ce duk da haka giya na da wani amfani? Amfani yake da shi a nan. Amma za mu ji me yasa a nan ya zama mai amfani. Malamai suka ce as-sa'iluna hum mu'minun kama taqaddama. Wa qala ba'd al-mufassirin inna Allah lam yada' shay'an min al-karama wal birr illa atahu hadhihi al-umma. Wa min karamatihi wa ihsanihi annahu lam yujib alaihim shara'i duf'atan wahida. Ga dalilin nan. Malamai suka ce wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya hukunta musu hukunce hukuncen su ya bambanta da sauran al'ummai. Su Allah subhanahu wata'ala ba wai ya musu magana zuwa ɗaya a daina ba. Allah ya fara bin su kaɗan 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 aka je aka ce a daina. Kaga kenan a nan Allah na nuna musu cewa eh, abin da kuke daidai ne, tana da muhimmanci. Amma fa duk da haka tana da mushkila ita ma. Kaga da Allah ya tsakaita a nan wuri, malamai suka ce wata raka haba'at wa akhadha haba'at. Da Allah ya ce haka, Allah ya tsakaita abin ne. Tana da kyau, ba ta da kyau. Sai wasu suka sha giya saboda Allah ya ce wa manafi'u lin-nas. Wasu kuma wata rakuwa, wasu ba su sha ba saboda Allah ya ce me wa ismuhu ma akbar min nafihi. Kaga an balance. Amma wai wannan ita ce farkon ayan ta sauka akan hukuncin giya ko ba ita bace? Dan idan ita ce ta farko, za mu ji ba za a faɗi cutanta ba gaba ɗaya. Za a ci kuta mai muhimmanci ne gaba ɗayanta. Haka Allah ya wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah zai magana akan giya, yabanta yayi Allah. Ya ce ai kuna jin daɗin kuna shan maye, kuna buguwa. Kuma suna jin daɗi, suna cewa gaskiya to wannan addini zai sauƙi. Ku zo kusa. Abun da ake so ku fara matsowa. To da suka matso suka kafa kunni, aka fara cewa amma fa tana da faɗan illa. Kaga a nan illa ne kaɗan a ciki. Aka ɗan fara jin, aka fara matsowa, aka fara matsowa, aka ce a daina sha. Sai aka daina. Amma da a ce ba matsalar su za su ce giya aka ce a daina sha, ba za su daina ba. Saboda a lokacin Balarabe da shi da giya ba a raba shi. Shi ko in ba giya sai dai rijiya ko shi. In ba shi ba sai rijiya.
Yanda kake ganin Balarabe da shayi ba a raba shi yanzu, to da da giya ba a raba shi.
Allahu akbar.
To ta yaya za a ce mishi wannan lokacin ka daina shan giya? Zai ba zai yi ba kawai. Kowa ba zai ji maganarsa ba. Sai Allah ya ce to ba laifi dai, amma za a zo za mu ji bayanin da malamai suka yi masu yawa akan wannan aya.
Na'am.
Yanzu malaman lugha na yaran Larabci suka faɗa mana, suka ce alhamru wai mai ma'anan shi?
Na'am.
Kawai mutum ya tsammanin cewa giya ne kawai khamr, ba haka ba ne. Alhamru huwa kullu muskin. Malamai suka ce duk abin da zai sa ka ji maye, me shi? Giya ne. Kakka ce kai ba za ka sha giya ba amma za ka sha burkutu.
Na'am.
An dai koma gidan jiya. Ka ce kai ba za ka sha giya ba amma za ka sha furen da ya kwana 50.
Na'am.
A wannan ka san kana sha sai dai a ji ka a duniya. Za ka ji ka yana tashi a sama ne. So da ya zama shi ma kawai muskin. To tun da ya zama muskin, me shi? Giya kawai. Na haka suka ce mana ma ya ce tun da farkon suka ce alhamru huwa kullu muskin, duk abin da zai sa ka ji maye ko mai kawai ba sha giya, sai ka ce ba za ka sha ba.
Na'am.
Saboda mun san Banu Isra'ila da wayo za su iya ce to tunda ba za a sha wannan ba za a yi kaza.
Na'am.
Da Allah ya hana su cin khinzir, ka ce to alade ne ba a so mu ci, suka ce to tsaya mu dinga siyar da shi. Aka ce ba ya da ku siyar ba, ka ce ba za mu siyar ba, to tsaya mu dinga aiki da kitsan shi, muna mai muna shafawa muna gyara jiki. Aka ce shi ma ba za a yi ba. Sai dai an kwakulo wata hanya wai da za a kauce ma shari'ar da Allah ya a dai kuma dai a yi sabon Allah.
Na'am.
Haka Allah ya san da wannan sai ya ce alhamr.
Na'am.
Malamai suka fara bayani suka ce to shi dai khamr asibul inab ne aw tamr.
Na'am.
Yawanci da abubuwan da ake yin shi shine ruwan inabi.
Na'am.
Mun dai san ruwan inabi ana tatse shi.
Na'am.
Kuma malamai suka ce wai yanzu inabi duk duniya na cikin fruit ɗin da suke da tsada.
Na'am.
Sai ka tambaye kanka me yasa inabi ke da tsada?
Na'am.
Sai ka ce giya na tsada. In yana yi to dole inabi ya tsada.
Na'am.
Saboda ai da ruwan inabi ake yi.
Na'am.
Kuma za ka ga su waɗanda ke shan giya sun ɗauke shi a matsayin in ba su yi shi ba to ba zai yiwu ba.
Na'am.
Za su ji kaman a ranar duniyan ta zama yankwane a tattare da su. Saboda ba su sha shi ba.
Na'am.
Sai aka sa mishi tsada. To kuma da ruwan inabi ake yi. Tun da ya zama haka dole abin da ake da shi ya tsada.
Gaskiya ne.
Wani abin da ake yayin shi me yake ai tsada yake da. Sun aka ce ga wani takalmi ana yayi daga a lokacin sai ta tsada. In ma tun da na wulakantacce ne za ka koya fara tashi ana yayin shi.
Na'am.
Suka ce kuma da dabino.
Na'am.
To amma shi dabino, dabinon ake da shi? A'a. Yasa shi dabinon bai yi tsada ba.
Na'am.
Abun da ake na dabino suka ce shi ne kawai tsuminsa.
Na'am.
Ai tsumin dabino ne. A kan mutum wai ya tsammanin cewa ka to kawai dan ka sa ruwan inabi ai kamar fruit kai.
Na'am.
Kamar lemu ne ka tatsa ruwan lemu ka sha ruwan lemu. To shi inabi kuma kai sha zai zama laifi. Ba haka ake magana ba.
Na'am.
Shi na inabi daban, na lemu da kake matsewa ka sha wannan shi daban.
Na'am.
Shi tun da wannan zai sa idan ya wani kwanakin ya sa ka maye, to shi in ka sha ka kai laifi.
Na'am. Na'am.
Amma shi ma na lemu in yayi kwanaki zai sa ka maye, shi ma ka sha ya zama giya.
Na'am.
Ba dai ci gaba. Amma da a ce ruwan inabi ɗin nan ba zai sa ka maye ba ka sha, ba wanda ya ce maka yi laifi.
Na'am.
Da mai cin inabin da wanda ya sha ruwan me bambancin shi? Kai ka ci inabin ne, ka ci da ruwan ka haɗe.
Na'am.
Shi kuma wannan ruwan sai ya ajiye shi wani lokaci inda idan ka sha zai bugar da kai, ya zama mai, ya zama giya.
Na'am.
Malamai suka ce wal khamru ma'khuzatun min khamara shay.
Na'am.
Me yasa Larabawa suka kira giya da cewa khamr?
Na'am.
Su sai ba su sa mishi giya ba ko ba su sa mishi burkutu ba yanda Hausawa suke cewa ba.
Na'am.
Suka ce li'annahu yasturul aqal.
Na'am.
Saboda yana lulluɓe hankalinka ne gaba ɗaya.
Na'am.
Dan mutum ya sha giya zai lulluɓe kwakwalwar shi.
Na'am.
Ya gan shi a wani duniya kawai gaba ɗaya. Ya gan shi a wani hali daban.
Na'am.
To me ke kawo haka? Giyan nan ne ta lulluɓa hankalin nashi.
Na'am.
Me sunan giya muka ce da Larabci? Khamr. Yanzu mu duba ɗan kwalin mata da Larabci me sunan shi? Khimar.
Na'am.
Khimar. Khamr. Suka ce saboda shi aka samu. Khimar ɗin mata me yake yi? Lulluɓe kai yake yi.
Na'am.
Shi kuma harfa lulluɓe ƙwaƙwalwa yake yi. Sai aka ce mishi khamr. To an ce mishi khamr ne saboda khimar ɗin mace take lulluɓe gashi, shi kuma sai zama yana lulluɓe ƙwaƙwalwa. Aka ce mishi khamr.
Na'am.
Malamai suka faɗa suka ce, to me yasa Allah subhanahu wataala ya ce almaisir?
Na'am.
A Larabci da aka ce maisir mun ce tata ko?
Na'am.
To me yasa ake ce mishi maisir? Minti ɗaya zan abin da.
Na'am.
Aka ce maisir daga Yusuf ne shi kuma.
Na'am.
Wancan khamr daga me aka ce? Daga khimar. Shi kuma maisir fa daga Yusuf.
Na'am.
Suka ce saboda mutum yaktasibul mal min ghairi mashaqqa.
Na'am.
Idan mutum, yawwa, na gode. In an ce yusur shine sauƙi.
Na'am.
Abu mai sauƙi.
Na'am.
In za ka ga mutum bai yi sana'an kuma bai kuma kawai dan iya tata zuwa zai kawai. Yana zo ne kawai bubbuga bubbuga a ce ga miliyan kaza, ga kaza, ga kaza, a sa kuɗi. Iyaka ƙila ya sa kaɗan, kai ka sa miya kuma ya ci ka. Na haka suna samun kuɗi ba tare da sun juya ba, min gairi kaddin walau ta'ab. Ba tare da ka je ka yi zufa ba. Ga wancan kullum ya gama zufa, ya kwana yana zufa, ga an ce kai ga ₦100. Shi kuma wannan kaga kawai a zo ne yana ma shan iskan shi kawai da mutane sai ya samu wannan kuɗin. To kaga kuma duk abin da za a yi shi na zaman banza Allah bai san shi. Ka tashi ka nema ne, ba ka tsaya kana nan ba. To shi wannan abu maisir daga yusurun aka samu shi.
Na'am.
Sai sa aka sami shi maisir a larabci. Sauƙin shi ne kawai aka sami shi kawai maisir maisir.
Na'am.
Shi kuma khamar saboda yana lulluɓe ƙwaƙwalwa aka sa daga khimar aka ce khamr.
Na'am.
To saboda ƙarancin lokaci ana za mu dakata, da fatan duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Wanda kuma muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan kakana a Sheikh Aliyu Mai Yasin Zaria radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Allah ya ji kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan mahaifiyata sai da Amina.
Amin.
Kuma muna barka da zuwan babana, Baba Alƙadi Shu'aibu wannan farfajiya.
Amin.
Muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka a koyaushe, kuma ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara darajar shi girma, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da Afirka lafiya, ya zaunar da duniya lafiya, alfarman sayyidul wujudi Annabi Muhammadu. Tsautsayi asara, waba'i jaza'i, faƙaru kaidi, makirci hawa kunya da nashina.
Amin. Amin.
Ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljanna, zahirin da na batini, wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah ka kiyaye mu. Da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara maka Muhammadu.